Aka ce a'a sam, wani ba ta fatawa cewa sai ta yi wata 3 cikakku kwana 90 sannan jinin ta za ta zama ta yi tsarki. To ta rasa yadda za ta yi, shine take neman gashi har tana cikin yanayin.
Subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine abin da muke jin tsoro. Annabi alaihi salatu wassalamu cewa yayi la yanzi'u Allahu al-ilma intiza'an walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama hatta idza lam yuqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah baya zare ilimi daga cikin zukatan masu ilimi. Sai dai in yana son zare ilimi ya dinga karɓar ran wanda suke da ilimi. In suka ƙare mutane kuma za su so a ba su fatawa. To za su riƙi marasa ilimi a zaunin malamai, sai a yi musu tambaya, sai musu fatawa, sai su ba da fatawa da jahilci, su ɓata su ɓatar. Ita idda ai raba ta akai. Matan da ba sa ganin jini asala ita ce bagala alfadara, wata 3 za ta yi. Ko wacce aka yi mata aure ba ta fara al'ada ba, wata 3 kawai za ta yi. Ko wacce ta riga ta tsufa, mahaifarta ta tsaya ta bushe, ita ma wata 3 za ta yi. Shikenan. Sai kuma wacce take mai juna biyu, ita kuma haihuwarta shine gama iddata. Amma wacce take jini to salasata ƙuru, sai ta jini 3, ba ta watanni take ba, jini 3 za ta yi. Tunda tana yin jini to jini 3 za ta yi. Wancan ya ce wata 3 za ta yi, ra'ayinsa ne kurin, ba ruwan shari'a da shi, kurin ya faɗa abin da ya gada. In ya tambatsa ya ce daidai i laifi yawa Allah, in ta bi shi aka ta kuskure. Saboda in ta yi biyunta, ran da na ukunta ya zo shi kenan iddata ta gama. Tunda Ubangiji subhanahu wataala salasata quru ya ce. Wancan kuwa wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasata ashhur wallahi lam yahidna. Shikenan an gama. Nassin Qur'ani ne ma a fili, ba wani ijtihadi abun yake buƙata ba. Saboda haka tana yin wannan ta gama kayanta shikenan. To daidai na wani taraddadi ba wani wani rikici da ta shiga.
Na'am.
Dan gaba na kamata mutane in za a dinga zuwa fatawa, a dinga zuwa gurin malamai wanda su suke da ilimi. Ga fuqaha'u nan fal a Kano wanda suke da ilimi zuzzurfa, in aka je aka tambaye sai su fidda mutane. Amma mutum ya bar su wanda suke da ilimi, ya je ya kama mai kame kame wanda yake waƙa waƙa, ya ɗora shi akan abu ba daidai ba ne wannan. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alheri. Ce wannan kuma shi da.